Zai kama wa'adi na bakwai kenan a matsayin shugaban Uganda bayan sake samun nasara a zaɓen shugaban ƙasa, kamar yadda hukumar zaɓen ƙasar ta sanar. A cewar sakamakon da hukumar zaɓen Uganda ta fitar a ranar Asabar, kamar yadda kafar Al Jazeera ta wallafa, shugaba Museveni mai shekaru 81 ya samu kashi 71.65 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Shi kuma babban abokin hamayyarsa kuma jagoran adawa, mawaƙi Robert Kyagulanyi da aka fi sani da Bobi Wine mai shekaru 43, ya zo na biyu da kashi 24.72 cikin 100. Shugaba Museveni, tsohon jami'in soja kuma ɗan siyasa, shi ne shugaban Uganda na tara tun daga shekarar 1986. A matsayinsa na shugaban ƙasa, Museveni ya bayar da umarnin kai farmaki kan ƙungiyar Lord's Resistance Army domin daƙile ayyukan ta'addanci. Sai dai masana harkokin siyasa sun bayyana salon mulkinsa a matsayin mulkin demokuraɗiyya mara cikakken 'yanci. Mulkin Museveni ya samu yabon nasarorin tattalin arziki tare da sauye-sauyen kundin tsarin mulki da dama, ciki har da soke iyakar wa'adin shugabanci a shekarar 2005. A ranar 14 ga watan Janairu na shekarar 2021 aka zaɓi Museveni zuwa wa'adi na shida da kashi 58.6 cikin 100 na ƙuri'u. Duk da rahotanni da suka nuna yadda aka yi aringizon ƙuri'u da kuma keta haƙƙin bil'adama a wannan zaɓe. Rahotanni sun kuma nuna cewa yayin zanga-zangar da ta biyo bayan wannan zaɓe na 2026, shugaba Museveni ya tura sojoji ya umarci a tsare jagoran adawa Bobi Wine ta hannun rundunoni na musamman, tare da zargin ƙungiyoyin Snatch Squad da sace 'yan adawa, abinda gwamnatin ta Museveni ta fito ta musanta. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.